Bairuha'a. Allah ya ce ba za ka kai nagarta ba, ba za ka kai wannan ajin ba, ba za ka kai wannan sikelin ba, nauyinka ba zai kai wannan ba, har sai ka ciyar daga abin da kake so. Da shi kuma sai zo ya ce, ni kuma zan ɗau abin da na fi so. Ku duba bambanci. Shi Allah ya ce daga abin da kake so, shi kuma sai ce ni kuma ga abin da na fi so, ba ga abin da nake so ba, abin da na fi so. An ce ya bayar daga abin da yake so, shi kuma ce zai bayar daga abin da ya fi so. Wa inna ahabba amwali ilayya bai ruha'a, a cikin dukiyata wacce na fi so ita ce bai ruha'a. Wa inna ha sadaqatun lillah. Gonar gaba ɗaya da yawan dabinan ciki, da filayen ciki, da kangwayen ciki, da bayin ciki, da awakin ciki, da shanun ciki, da raƙuman ciki, da bayin da suke kula da su gabaki ɗaya na bayar da shi lillahi. Na'am. Sadaqatun lillah, arju birraha. Ina fatan in samu wancan abin da Allah ya faɗa, lan tanalul birra. To ina fatan in samu wannan birra ɗin. Wa zukhraha inda Allah, kuma ina zamo fata ta zame min ajiya a gaban Allah ranar alkiyama, in nazo in ganta a gaban Allah ranar alkiyama. Fada'aha ya Rasulullah haisu araka Allah. Kun ji abu na biyu kuma, wannan gona na fidda ita daga cikin arzikina, na fidda ta daga dukiyata, na bayar da ita ga Allah. Kuma ya Rasulallah, kai za ka faɗi wanda za a ba. Wato har a wajen bayarwar sai da ya cire abin da zuciyarsa take so, ya fidda abin da ya fi so, ya bayar kuma wajen bayarwar ma bai zaɓi wanda zai ba ba, sai ya ce wa manzo Allah, zaɓi wanda kaga ya dace ka bashi. Kalla da kyau, an ce sai ka bayar da abin da daga cikin abin da kake so, shi kuma sai ya ɗauko abin da ya fi so, ya zo ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga ta nan sadaka, ka sanya ta inda kaga ya dace. Allahu akbar. Domin wani in zai bayar din ma ai akwai wanda zai ba, ba zai ba wani ba. To wajen bayarwan ma sai ya cire abin da zuciyarsa take son ya bawa, sai ya zama wajen bayarwan ma ba shi da ra'ayin wa ya kamata a bawa. Da haka manzon Allah ya bada ita ko ya sanya ta inda diya ga ta dace. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bakhin bakhin, kace kai madalla, kai madalla, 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 zalika malun rabih. Manzo Allah ya ce wannan dukiyar mai riba ce. Daga bakin wa? Daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma na an karɓa kenan. Zalika malun rabih, wannan dukiya ce mai riba, ka samu riba, madalla madalla da wannan aiki naka. Wa qad sami'tu ma qulta, naji saƙonka cewa ka fidda ita kuma ka bani dama in ba wanda ya ga ya dace. Wa inni ara an taj'alaha fil aqrabina, to ni kuma na maido da ita hannunka, ka raba ma danginka na kusa da kai. Allahu akbar, Allahu akbar. Ka raba wa danginka na kusa da kai. Ku duba kuma koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma manzo Allah sai ya cire shi ma wajen bayarwar, shi da ko ina ya saka ta tayi, sai ce na dawo maka da ita, ba wa danginka. Da shi ne ya ce, ya Rasulallah, na fidda dukiyar da na fi so, amma na ba dangina. Za ce wato me kai, kowa ma zai iya ba danginsa. Sai ya ce wa manzo Allah, sata inda kaga ya dace. Manzo Allah ya ce ni kuma inda nake ga ya dace, ka raba ta ga danginka na kusa, ka sanya wa danginka, ka raba wa danginka da ƴan uwanka da makusantanka. Qala Abu Talha, afa'alu ya Rasulullah? Yace zan yi hakan, yadda kace haka za a yi. Faqasamaha Abu Talha fi aqaribihi wa bani ammihi. Sai tattara danginsa da ƴan uwansa wanda suke cikin halin kunci da damuwa da rashi, yace to ku shani wannan wato abin nan gona ta zama taku, kai ka ɗauki can yankin, kai ka ɗauki can, kai ka ɗauki can, kai ka ɗauki can, ina dangin babana kuma duk ku zo. Ya rarraba musu, ƙatuwar gona ce unguwa guda. Ya ce kowa ɗauki ɓangare, kai an baka daga nan yankin zuwa nan naka ne, kai kuma kai da wannan nan, kai da nan. Ya raba, ya zo ya ce ya Rasulullah, an gama raba ta. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Abin da yasa na zaɓi wannan hadisi ya zame mana huɗuban mu a wannan sati ko a wannan mimbari na Juma'a a wannan rana mai girma, shine halin da ake.